Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan ci gaba da courses ɗinmu mai albarka. So alhamdulillahi, idan ba ku manta ba, mun fara wannan course ɗin tun daga part 1 har Allah ya kawo mu, subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau muna kusan part 13, wanda za mu yi bayani akan psychology in trading. Psychology in trading yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci da suke taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa ya taimaka maka wurin yin trading. Lokacin da aka ce ka samu problem na psychology a trading, misali yanayin emotion ɗinka, yadda kake gudanar da al'amura da sauransu wurin yanke shawara. So duk ran da aka ce wannan abun ya samu matsala, wato yanayin tunaninka, to kai ma ka samu matsala kuma kuɗinka ya samu matsala. Duk lokacin da aka ce kuma wannan tunanin naka yana kanka kuma ka san abin da kake yi a lokacin da za ka yi duk wani abu da kake yi, misali abin da ya shafi trading, meme coins, ba ma trading meme coins ba, duk wani trading, to alhamdulillahi. So kamar yadda kuka sani, yau topic ɗin namu zai bayani akan psychology in trading. Wato a decentralized trading akwai wani abu da ke faruwa. Sometimes za ka samu tunda muna da sabbin tokens da yawa, za ka ga tokens da aka creating a decentralized maybe awa ɗaya, maybe ka ga coins bai wuce awa ɗaya da creating ko awa 2. Ba na ce babu coins ba ne, akwai coins ɗin da wasu ma sun yi shekara ɗaya, wasu shekara 2, wasu shekara 3 ma a DEX. Amma me wai su coins aka fi trading, irin sabbin coins wanda ba su wuce awa ɗaya ba, 24 hours, mintuna da sauransu. Saboda ana tunanin za su iya zama wani muhimmin coins ko kuma ɗaya daga cikin manya-manyan decentralized coins. So shi yasa ake wato ainihin na ɗan yi wani abu ne, kar ku ji voice ɗin ya tsaya, ba wai ina magana ba ne. To shi yasa ake misali trading decentralized coins. Misali za ka ga coins wani yana sabo, wani bai wuce awa ɗaya ba. Yanzu idan kun duba daga nan wurin, za ku ga cewa ga sunan tokens nan, ga market cap ɗinsu, wannan 149K market cap, wannan 3.5 million, wannan 21.2 million. An creating ɗinsu, age ɗinsu, wannan 5 days da creating, wannan 8 hours, wannan 7 day, wannan 6 hours. To haka abubuwan suke tafiya. Za ku samu ko da coins ya yi kwana 3, don iya kiran shi da new face. Saboda me? Sabon token ne. Yawanci wasu token, yanzu BTC shekaran shi nawa? BTC, Bitcoin, an ƙirƙire shi tun 2009, while yanzu 2009 zuwa yanzu kun ga shekaru ne masu yawa. So a crypto space coins ɗin irin kwana 5, kai ko wata ɗaya ne ma sabo ne. To amma a DEX gaskiya coins ɗin yayi 7 days, wani bi ma akan iya kiran shi da tsohon coins ta wani waje misali, ko kuma ya ɗan ɗauka time da sauran, saboda yawanci ɗan sabbin tokens ɗin ba su wuce awa ɗaya, wani awa 2, wani awa 3, wani awa 4, wani awa 5 da dai sauransu. So I hope kuna fahimta. To shine, to yaya kake yanke hukunci wurin ganin cewa ka siya wani token ɗin? Sannan akwai wasu ‘yan tambayoyi da na gani kwanakin nan kafin mu je ga deep ga wannan shi topic ɗin namu mai muhimmanci na psychology in meme coins trading. So akwai topic da akwai maganganu da na gani akan wani ke tambaya na wai ya ake siyan coins. Zan je iya cewa gaskiya shi sabon shiga ne. Wannan su ne wallet da nake amfani da su a decentralized. Ina amfani da Robinhood wallet, ina amfani da GMGM. GMGM zan sa muku link ɗin shi a description ko a comment section na farko, ko kuma mutum ya mun magana ta wannan number ta WhatsApp, zan tura mai da link ɗin duka apps ɗin da nake amfani da su wurin yin trading. 090 65 84 55 63, 090 65 84 55 63. Wannan number kan magana zan tura maka duk wani wallet da nake amfani da shi wurin siyan coins a decentralized trading. Already bana buƙatar in dawo da topic mu baya saboda akwai wasu wanda na ga suna min wasu tambayoyi, random tambaya, amma ina tunanin kamar sabon shiga ne waɗanda ba su kalli sauran topic mu ba. Da yawa akwai wanda suna so su koyi abin nan, su iya wannan DEX ɗin, amma problem ɗinsu shine ba sa mai da hankali. Wallahi duk abin da baka maida mai hankali ba, wallahi ba za ka taɓa cin nasara ba. Lallai ka nasara na Allah ne, and kusan komi mukan ɗauke shi duk da samu da rashi da duk wani al'amari na Allah ne. But amma akwai sila ake cewa, so dole sai kana yin wani abu Allah yakan iya sa ya baka nasara akan wani abu. Misali, ba zai ka kwanta a gida ka ce za ka samu abin da kake so ba. Dole you have to work hard and do something important or something unique to find something. Dole sai ka yi abu tuƙuru tukun Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka, sai ga wannan abun Allah ya sa maka hannu da kuma taimakonsa da kuma addu'o'i, sai ga Allah ya taimake ka. But you can't rush And skip something kuma ka ce wai za ka yi nasara. So da yawa za ka ga ko ɓangaren DEX ɗin nan, karatuttuka da muke yi, wasu ba sa mai da hankali su yi karatu, su fahimci karatuttukan mutum daga farko har ƙarshe su saurara, ko kuma shi wannan irin lectures ɗin na DEX da ake yi, gaskiya abu ne mai tsayi. Wani bi abin da za ka yi shine sai ka samu free time. In so samu ne ma ka samu malt ko Coke a kusa da kai kana sha kana saurara, hakan zai sa karatun ya ringa shiga, ka ringa fahimtar abubuwa. Kyan shi ma da ɗan biro da paper a hannunka. So hakan it will help you a lot. So wannan shi ne because amma in ka ce za ka ringa ma abin shige-shige kuma irin like instead of ka mai da hankali ka iya, ko kuma ka ringa takura. Yana da kyau kuma idan ka ji ka gaji a koyon karatu ko kana jin bacci, ka ajiye shi, ka bari sai ka samu time sanda ba ka jin bacci. So wannan shi ne. Waɗannan duka su ne decentralized da nake amfani da shi, wasu daga ciki, duk da wasu ma ban install ɗinsu ba, wasu nakan amfani da su ne wani lokaci, wani lokaci in goge, kuma wani lokaci ban da time ɗinsu, maybe ba a wannan wayar ba da sauransu. So waɗannan dai su ne muhimman. Akwai Telegram, akwai Dexscreener, akwai Avia.ai, akwai Fund.fund, akwai Phantom Wallet, akwai Twitter, duk da dai wannan ba wallet bane, amma akwai Robinhood Wallet. Wannan Robinhood Wallet ne, gashi nan Robinhood Wallet. Kun kar an sa mai wallet kaɗai, amma sunan shi Robinhood Wallet. So za ka iya zuwa ka install ɗinsa a Play Store either App Store. Ga dai mai muhimmanci na wannan GMGN, suna da application shi suma a Play Store, wanda in ka magana ta number na zan tura ma link ɗin, ko kuma ka je ka yi searching, duka za ka iya gani. So wannan shi ne. So kamar yadda kuka sani, idan muka dawo ɓangaren karatunmu da kuma abin da muke tattaunawa a kai, za ku ga cewa muna kan tattaunawa ne akan psychology in trading. So gaskiya wannan topic ɗin mai muhimmanci ne. Ga wannan coins ɗin Vlad Wait, Vlad Wait, WETH. So Robinhood. So and idan kuka duba za ku ga cewa a wannan ƙarni, kuma in ce a wani, sorry, wai a wannan ƙarni a stock, a wannan mistake ne, instead of in nace ƙarni ai kamar ina nufin na ja da yawa ko. So a wannan lokacin idan kuka duba za ku ga cewa yawanci coins ɗin da aka fi focusing a kai, za ku ga akwai coins kala-kala a Dexscreener, amma za ku ga akwai ɗan sauye-sauye. Maybe wasunku sun saba ganin coins under FundSwap, fund.fund, FundSwap da dai sauransu. Like amma a wannan lokacin za ka ga akwai wasu alamar green, akwai alamar green, akwai alamar green. So I think ba kwa buƙatar in muku wani dogon bayani. In our first topic, in dai ka bibi, kana bibiyan mu, ka san cewa mun yi lecture akan wa'innan coins ɗin. Mun yi lecture akan blockchain Solana, muna da Robinhood, muna da BXC, muna da BEX, muna da Ethereum. Sai dai a lokacin da muka yi wannan lecture ɗin gaskiya ba mu sa Robinhood ba. Saboda me ba mu sa Robinhood ba? Ba ma yi maganar shi ba. Saboda a lokacin, ba ku manta ba, lokacin Robinhood gaskiya bai ɗaya daga cikin blockchain da aka fi amfani da shi ake wurin creating tokens. A decentralized trading an fi focusing akan Solana. So that is why I focus on Solana kawai, na muku bayani lokacin akan Solana ne da BXC da kuma BEX da Ethereum. So now gaskiya ana samun volume a ɓangaren Robinhood. Shi yasa za ku ga coins ɗin gasu nan under Robinhood, under Robinhood, under Robinhood, under Robinhood. Mutane sai creating, kuma ce developers sun mai da hankali wurin ganin cewa sun creating token ɓangaren Robinhood. So bari mu koma kan tattaunawar mu na farko inda muke kan magana akan psychology in meme coins trading, especially meme coins. Gaskiya idan kana da irin wannan gaggawan nan da kuma baka yanke shawara cikin tsari, to zaka iya samun babban issue, sannan zaka iya loss da yawa. Kafin mu je ga karatunmu, na san har yanzu kana kallon mu baka yi subscribing ba. Kada ku mance subscribe ma is depend, zaka iya subscribe saboda zai taimaka maka wurin da mun ɗaura bidiyo a tura maka notification. Amma liking yana da muhimmanci. In dai ka kawo wannan gaba ga wannan bidiyon, ka yi liking, ka yi liking, sannan ka yi comment. Na san ɗan uwa comment na baka wahala. Comment ɗin ko da wani abu ne ka ce, hakan zai boosting bidiyon, algorithm ya ɗaga bidiyon, mutane da yawa su gani. Thank you so much for your comment and for your liking. So a bayan nan idan muka duba za mu ga cewa ga coins nan, wannan coins ɗin under Robinhood chain ne, sannan wannan coins ɗin sunan shi Vlat Hood, Vlat Hood. So a matsayin mu na meme coins trader, bayan na muku bayani a baya da kuma lectures da muka yi akan yadda ake fara trading meme coins, wani bi za ka iya ganin coins, ko kuma na muku bayani akan da yadda ake duba coins, ake bincike, ake ɗan wasu short abubuwa haka. Duba da shi ilimi dole daman za ka yi ɗauko wasu abubuwa masu muhimmanci ne ka faɗa, in faɗa muku, while ba lalle ba ne in iya faɗa muku komai. Dole zai maka karatu ba lalle ba ne iya faɗa maka komai, zai dai faɗa maka important things da wasu abubuwa masu muhimmanci, wanda wani abun Through kana yi yau da gobe za ka fahimta. So direct mukan fara duba Twitter. Ni gaskiya idan ina trading meme coins, first and first in na shigo coins ɗin, misali yanzu kamar yadda na shigo wannan coins ɗin na Vlad Hood. Duba da kafin mu je ga psychology, nakan ɗan ƙara tunatar da karatu saboda na san up to now you are beginners. Akwai mutane da yawa har yanzu beginners ne. Farko kun ga sunan coins ɗin Vlad Hood. So Vlad Hood dai is not something like da zan ce yake da meaning, tunda kusan akwai abubuwan da muke al'akari da shi wurin trading meme coins. Wani bi za ka iya trading abu ka duba ga cewa shin wai menene meaning ɗin abun nan ko kuma me yake nufi da sauransu. Ko kuma za ka iya searching ma kan shi ka ga what is all about, me shi wannan Vlad Hood ɗin yake nufi. So bari mu yi searching Vlad Hood. To ni dai ban ga wani bayani akan shi wannan Vlad Hood ɗin ba, but amma na ga kaman duba da na yi searching sai aka ce min Robinhood CEO ne na Vlad Tenev X account. Sunan shi Vlad Tenev ko X account hack to shield. Amma bari mu duba labarin a wannan page ɗin. Robinhood communication team said Thursday that CEO Vlad Tenev's X account was briefly taken over by attackers who used it to promote fraudulent meme coins. The latest scam to piggyback on the brokerage crypto ambition. So wannan Vlad Hood ɗin CEO ne na Vlad Tenev X account, Robinhood communication team said. Ɗaya daga cikin wasu jigajigai ne kuma ce team na shi wato Robinhood Chain, while an yi hacking ɗin account ɗin shi, wato Twitter ɗinsa, wanda su wayannan wanda suka hacking suke amfani da wannan daman wurin promoting wasu coins, ganin cewa sun yi promoting wasu coins da wannan account ɗin nashi wanda zai sa mutane su siya. Saboda kusa account ɗin celebrity idan yayi boosting coins, yanzu mu ƙaddara irin account ɗin irin kaman misali kaman wa zan ce ne, kaman Elon Musk da kuma irin su Mark Zuckerberg da kuma irin su CEO na Xiaomi da wasu dai da ba a rasa, maybe Apple company, ire-iren wayannan manyan mutane, ba ma su kafin ma a kai ga su wayannan ma sun girma da yawa. Akwai wanda ba su kai su ba ma, idan suka irin su CZ Binance, idan suka yi posting akan a coins, za ka ga mutane suna rushing wurin su siya, saboda mutane suna da hopefully cewa suna da information sosai kuma they are insider something some tokens da sauransu. Hakan da ke sa mutane kuma a yanayin sunan da suka yi a ɓangaren shi wannan abu, hakan na sa mutane su siya. So shi ne abin da ya faru da shi Vlad. So the bogus post since deleted fix a token called Vlad Hood, trading under the ticker VLAT, and framed it as the official mascot of Robinhood Chain. It went a step further, false claiming the coin was slated for a listing on Robinhood app, a hook designed to lend the scheme legitimacy through Tenev verified profile. Our CEO Vlad Tenev X account was compromised and posted a fake promotion for a meme coins. Our CEO Vlad Tenev's X account was compromised and posted a fake promotion. The company wrote from its official account, adding that the token was authorized. Robinhood said the account was subsequently secured. Okay. So kun ji abin da ya faru aka kan wannan coins ɗin na Robinhood. To look like kenan wannan coins ɗin is fake. So amma bari mu ji daga su Robinhood comes Robinhood head of our CEO Vlad Tenev X account. Okay, CEO na Vlad Hood na shi wato Robinhood ne ma account compromised and posted a fake promotion for meme coins. We are working with X to restore access and the post has been removed. Okay, I understand. Bari following ɗinsu.
It's important following this kind of people because it will help you a lot sometimes during wani abubuwa yana faruwa haka da sauransu. Irin wayannan abubuwan sun faru haka, immediately in kana following irin su, you will hear some alert cewa ga wani abu ya faru, wanda haka zai taimaka ma trading ɗinka, trading journey ɗinka. So I hope you understand. So shi dai an yi hacking ɗin account ɗin shi ne, while kenan wannan coins ɗin da yake trending zai iya zama suspect, ko kuma in ce suspect ne ma. Kun gani, gashi wannan coins ɗin da yanzu muke ciki muke duba shi, gashi nan. Gashi coins ɗin sai tafiya yake yi. While imagine ma idan muka duba za mu coins ɗin 8 hours na creating ɗinsa, aka creating token ɗin. While coins ɗin ya tafi 10 million, 10 million ya dawo immediately ya dawo 1.7. Wannan coins ne gashi nan. To su sun sanar da cewa wannan fake token ne wanda aka yi amfani da account na CEO aka yi promoting ɗinsa. To abin da muke so mu ji a nan akan maganar da muka yi a kan tattaunawar mu akan psychology, kada ku mance muna kan magana ne akan psychology in trading. Ku zai da psychology ba wani time zai ɗauke mu ba, shortly zan muku karatun, saboda psychology kawai magana ne za a faɗa ma in ka bi ka bi, if you not follow the rules to akwai matsala. So psychology in trading means the way your mind, emotion and belief affect your trading decisions. Like misali, ya yanayin lokacin da kaga coins, wani irin yanke shawara kake yi? Akwai fa wanda da ya ga coins fa, da ya ga coins kawai ya ga wani alamu babu hujja. Saboda na ce meye hujjan da ya sa ka siya coins? Da ya ga wasu abu, eh, kowane coins dama alamu ake gani da wasu abubuwa a siya. But amma meye hujjanka? Yana da kyau fa duk wani coins da zaka siya ya zamana cewa idan na zo na ce Ahmad, Muhammad ko kai Isa ko Musa ko kai da kake kallo na ko ma wane ne sunanka, na ce ma me ya sa dalilin da ka siya coins ɗin, ya zamana cewa kana da abin da zaka faɗa min. Well, akwai da yawa wasu trading da suke za ga mutum idan ya shiga coins, idan ka tambaye shi me yasa ka shiga wannan trade ɗin, bai da abin da zai ce ma. To duk trade ɗin da zaka ka shiga haka, to zan iya ce maka gaskiya gaskiya kana yin greed ko ba ka yi, like you are in trouble dai a trading. So shi ne ake nufi da psychology, like yanayin yadda kake yanke shawara. Kun san psychology we can call it akwai ta, akwai in different times type, in different ways akwai abubuwa na psychology. Misali yadda kake al'amuranka na rayuwa za mu iya kiran shi. Misali akwai ma karatu, zan ce akwai courses ma na psychology da sauransu, psychology of money da dai sauransu, wasu abubuwa dai haka dai. Kun gane? So amma kuma wannan me ake nufi na trading means the way your mind, yaya zuciya, yanayin yadda kake yanke shawara, zuciyanka, emotion, yanayin yadda kake ji lokacin da za ka yi abu, and belief effect, kuma yanayin yardanka a trading decision ɗinka, da wani shawara kake yankewa wurin siyan coins. Trading psychology is how you think, ya kake tunani, feel before, ya kake ji kafin ka ga coins ɗin ko kuma bayan ka gani. Misali during and after the trade, kafin trade ko bayan trade ɗin, and how does emotion influence your actions, and ya wannan emotion ɗin yake taɓa misali yanayin yadda kaga coins ɗin, maybe kaga yana tashi ne. Misali yanzu idan muka duba za mu ga cewa akwai coins da yawa da za ka zo ka ga suna tashi. Misali za ka ga coins yanzu kamar wannan coins ɗin na VLAT, VLAT ɗin nan gashi yana 3.8 million market cap, gashi nan, gashi nan yana 3.8, gashi 10 million, gashi ka hango shi, gashi a all time high ɗinsa 10 million, gashi yanzu yana 3.8. Sai ka ce kai, tunda na fara ganin wannan green ɗin, zai tafi nan, zai tafi nan, zai dawo nan, bari in siye shi yanzu a 3.8 million ɗin nan ya tafi ya kawo ni nan. Sai ka fara yanke shawara. To amma me yasa da aka siya? Shin duk wani coins da yake all time high ɗinsa 10 million sannan ya dawo yayi ƙasa shi ne zai sa ya tashi, ko kuma shi ne cewa zai tashi? Sai ka yi tunani, to me yasa na shiga? Ok, bari in duba Twitter ɗinsu. Ok, yanzu kamar yadda kuka gani yana da amfani sosai. Wasu coins ɗin za ka yi trading ɗinsu, misali you don't know what is the meaning of coins ɗin ko suna. Dan akwai wasu some suna ya kamata duk coins da za ka yi trading ka ɗan san ma'anar sunan ko me yake nufi da sauransu. Shi yasa gaskiya idan kana trading meme coins in baka ɗan da wasu ɗan ilimi haka na ɗan fahimta wasu abubuwa, gaskiya za ka ɗan samu ɗan issues, amma ba wai na ce ba za ka iya ba ne. Nothing is impossible, and also yana da kyau da ilimi na da muhimmanci a komi wallahi a rayuwa. And abin da nake nufi shine idan za ka yi trading coins, meme coins, sometimes you have to copy. Misali ka copy misali.
Ka kwafi misali, sorry, na ɗan je in dawo ne. So misali ka kwafi title na coins, ko kuma in ce sunan coins ɗin, ka yi searching kamar yadda na yi searching a Twitter, a me ake cewa, a Google, ko kuma ka tambayi AI me wannan abu yake nufi, ko kuma ya ɗan baka insight akan wannan abun, saboda yana da amfani. Yanzu kun ga wannan Villa ɗin, ban ma san abin da yake faruwa ba wallahi. Ɗazu dai ina wani live a YouTube, ina sauraron wani live na wani guy haka. So na je yana maganan abun, to amma kuma da ke like hankali na bai zo ba, ina wasu abubuwa, sai ban ma saurare shi ba. To sai yanzu wallahi nake wannan bidiyon na san ma abin da ke faruwa. Wallahi da har na ba da signal ɗin coins ɗin a saboda duk da dai ba wai dalilin da yasa na shiga ɗazu na, sorry to say, wai na ba da signal ɗazu, har na so in shiga coins nake so in ce, har na so in shiga coins ɗin. To kuma sai ma kawai hankali na bai rana wani lura da shi sosai. Kun ga shiga shi 3.6, na shige shi tun yana 3 million. Ɗazu na gan shi yana 3 million, nake tunanin coins ɗin kaman zai kyau, while yadda cewa Robinhood chain yana da kyau kuma ana samun volume yanzu sosai. Gashi volume ɗinsa 25.9 million fa. Gashi kun ga is crazy. A trading meme coins, coins ya samu 25 million volume, gaskiya is crazy. So shine tare da ku ne yanzu da muka yi searching ɗin, wallahi lokacin ne ma na san wai an yi hacking ɗin CEO kaza kaza, abin da ke faruwa kenan. So kun ga duka wannan abun na da muhimmanci sosai ka yi searching. To shine muke magana, ya kake yanke shawara, ya al'amuranka suke tafiya da sauransu. To wannan shine. To a taƙaice dai shine example fear, misali tsoro, you sell too early. Dan da yawa kamar yadda kuka sani, idan abin da yasa ake so ka fahimci me kake trading shine, yanzu misali idan ina trading meme coins, akwai wasu irin trading da na ga wasu suna yi. Mutum ne zai shiga coins da wuri, misali sai coins sai ya ga ya fara bashi minus 20%, minus 10%, minus 30%, kawai immediately sai ya fita. Ba wai na ce wai cutting loss bai da amfani. Cutting loss is very important because kasuwar nan akwai opportunity. Kar ka bari coins ya janye ma kuɗi. Amma me za ka yi tunani kafin mu je ga inda coins zai janye ma kuɗi? Abin da za ka fara tunani shine, daman fa kafin ka yi trading, a ƙa'ida kafin ka fara shiga kasuwa, ya zamana cewa kana da planning. Misali kana da $500, ya zamana cewa ko $200, ya zamana cewa a to tunda $200 na jari na, to ga irin coins da zan ringa shiga, ga wa'inda ba zan ringa shiga ba, ga kuɗin da zan ware in ma zan ringa shiga irin sabon token, irin wanda ba su wuce seconds da creating ba, because muna da new tokens sosai wanda ba su wuce seconds da creating ba. Maybe zan iya ware $30 ko 50. Misali in jari na, capital na bai fi $300 ba, zan ware $50 in ce to wannan will go for a misali new face, misali irin token ɗin daban wannan ba zan je in yi duk da dai in yi risk a kansu, in gwada trading ɗinsu. Misali in ringa shiga da 10 10 USDT da sauransu. While shi kuma wannan $250 ɗin zan ringa ajiye shi, ina shiga coins masu kyau wanda nake da possibility a kansu, irin masu manya wanda sun ɗan tafi high, wanda maybe 1 million or maybe 500K, maybe 1.2 million, maybe 1.5, either 2 billion, 2 million market cap or 2.5 million. So wanda zan ringa long time investment wanda zan iya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya ina jiran shi. Yanzu kun gani nan, wataran wallahi nakan yi trading, ina iya sati ɗaya ina cikin coins. Yanzu akwai wani coins ma bana mantawa, buy cocket ɗin nan, wani coins buy cocket under Robinhood chain ne. I think ina cikin wannan coins ɗin since last week. So kun ga duk irin wayannan abun duk abu ne wanda na san irin trade ɗin da nake, ina da tsari, ina da planning. To ya kamata kai ma ka zama haka. Idan ka zama haka, hakan ba zai baka tsoro ba. Ka san irin coins ɗin da zaka siya, ka yi bincike. Misali ka duba Twitter ɗinsu, the coins is good, also the community is good, also the coins will look so attractive. Idan ka coins ɗin ya iya jan hankalin mutane, saboda a trading meme coins, bayan wasu abubuwa da muke ce maybe bayan narration, akwai attraction, misali attention. Kamar akwai wani magana da na yi bana manta recently a Twitter, nake cewa attention is the oxygen of meme coins trading. Misali attention shine numfashin DEX trading, while wani bi attention ɗin, abin da zai catching attention shi ke sa mutane su siya coins. Zaka ga ma wani bi coins bai da ma wani perfect narrative, amma da way yayi catching attention mutane. Yanzu kamar wannan coins ɗin, kun ga ga wani hoton wannan bawan Allah, wanted Vilat. Vilat wai shine wanted ake nema, maybe shine wanda ya hacking ɗin Twitter ɗin, wanda ya creating wannan coins ɗin mai suna Vilat. Kun gani? Wanda ya creating wannan coins ɗin mai suna Vilat, gashi wai wanted. Wato shi wanda ya creating token ɗin ma ya yi amfani da hankalin mutane. Ya san cewa duk da dai muna suspecting wannan token ɗin gaskiya ma shine na scammer ɗin da ya hacking ya je ya yi Posting a wato abin da yake faruwa shine, bari muku a brief. Wannan CEO ɗin na shi, wato Robinhood Chain, yana da account ɗin shi wanda yana da kusan mutum 700 da ke biye biyan shi, mutum 700,000, close to 1 million followers. To shi ne aka samu wani hacking ɗin Twitter ɗinsa, X ɗinsa. Shi ne kun san da ke manyan celebrity, misali bari ma ku ga page ɗin ai, gashi nan. Kusan manyan celebrities ne wanda sun yi posting coins ana samun a lot of buyers, tunda za ka ga misali suna da a lot of views, kuma suna da a lot of mutanen da suka yarda da su, wanda suna da possibility. Kamar ni ne yanzu yadda wasu daga cikin ku sun yarda da ni haka, in na kawo abu wanda ga directly bai ma wani bincike ya yi trust ɗinsa, wanda muna roƙon Allah ya ƙara ba mu ikon sauke nauyin da ke kanmu. Allah kar ka sa mu yi amfani da wannan damar wurin cutar mutane. Allah ka ba mu abin da muke nema kuma na alkhairi duniya da lahira. Allah kar ka sa mu amfani da yardar da mutane suka mana ko shaiɗan ya ja mu wurin ganin cewa mun cuce wasu. Allah ka ba ma kowa rabonsa. So wannan magana da muke a nan shine shi ga wannan page ɗin shi nan, ga account ɗin bawan Allah nan Vlad. Bari in nuna muku account ɗinsa. Ga coins ɗin da nake trading buy kuke, wannan page ɗinsu ne, su ma wanda Robinhood ne. Shi nake muku magana na kusa sati ɗaya na trading ɗinsa. Ga page ɗin shi nan, ina zuwa. Akwai wani guy da na ga ya tagging ɗin shi. Searching sunan ne kar ya zo ban ga account ɗin da wuri ba. Tun da shi wannan ne ban yi. Ga sunan nashi nan, ga ma account ɗin nan kamar a appearing first. Yawwa, ga account ɗin nasa nan. Kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon da Allah, hakan zai taimaka matuƙa. So kun ga account ɗin nan gashi nan, Vlad Tenev shine CEO and co-founder na Robinhood application, executive chairman and co-founder ɗinsu. So shine aka yi hacking account ɗin shi, wannan account ɗin was hacked. Kun gane? Gashi nan account ɗin an yi hacking ɗinsa. To shine suka yi amfani da wannan damar suka creating wannan coins ɗin, shine suka yi reposting ɗin wayannan coins ɗin. Misali suka yi reposting, suka yi posting akan coins ɗin don mutane su je su siya. While bayan sun creating token ɗin, shine su team ɗin na su Vlad, team na su wato Robinhood suke ƙoƙarin magana da X wato Twitter wurin ganin cewa an dawo mai da account ɗinsa. While Allah ya taimake su har sun samu sun yi deleting, wato ina ga contract address ne da su wannan team ɗin suka yi posting, da shi scammer ɗin ya posting wurin ganin cewa ya wannan. So kun ga abin da ake nufi kenan. So shi to shine yadda kake yanke shawara wurin siya ko ka saida. So shi yasa saidawa wani bi saida coins da wuri, in dai ka tabbatar coins na da kyau, saidawa da wuri bai da amfani, ko da ya fara baka loss, just leave it. Saboda a meme coins trading mun ga abin mamaki kala kala wanda ya in kana trading meme coins zaka ga abin mamaki kala kala. Akwai coins ɗin zai zo yana da kyau, saboda yana da kyau, yana da akwai possibility a kansa. Yana da kyau, za ka ga wani coins ya zo ya baka minus 30%. Insha Allahu nan da wasu kwana 2 sai ka zo ka samu ya baka plus 10,000%. Wallahi ba ya abu DEX trading ba abin mamaki ba ne. Ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu, a gabana ya faru, a bayan idona ma ya faru. So and greediness, greed, you hold too long. Kuma akwai coins ɗin da zaka ga bai kamata ka yi holding ɗinsa too long ba. So duka wannan dai za mu samu mu yi bidiyo mu ga wasu coins ne ya kamata ka yi holding misali da wuri, wanne ne ya kamata ka yi holding a daɗe. So revenge, you enter another trade immediately after loss. Misali za ka ga mutum yana cikin loss da damuwa, yana gama fita daga wannan loss ɗin saboda shi dai kawai faɗa yake yau dole sai ya samu profit. Wannan shirme ne. Daga lokacin da ka yi loss, abin da zai fara taimaka, ba wanda zai taimaka maka shine ka ɗan yi cool. Misali in ma akwai ruwan sanyi ka samu ka sha, in ma drinks ne ka samu ka sha, Ka ɗan huta, maybe ma ka bar trade ɗin ka jira sai next day ko next day. Kun gane? Ka ɗan yi cool. In ba haka ba, wannan abun zai iya ja kai asarar kuɗaɗe da yawa a rana, saboda shi psychology wani bi abin da ke ja maka problem shine yanayin tunanin ɗan adam. Wani bi yakan sarrafa wani abi al'amura na rayuwa, kuma ƙwaƙwalwarka takan sarrafa maka wani tunani. Kuma a psychology, yanayin emotion ɗin, sai ka ji cewa a to, yau na yi loss, yanzu na yi loss ɗin $200. Kai, gashi akwai $800 a cikin wallet. Kai, dole ne sai na yi recovering wannan kuɗin. Ka ƙara shiga wani trade, ka zuba 300, ita ma ta yi loss. Ka ga cewa kai, ɗazu fa ina da dala 1,000, yanzu kuma gashi ta dawo 500. Gaskiya dole yadda za a yi dai sai na mayar da ita ko da 1,000 ne. So daga haka abin ke farawa, sai ga ƙarshe an wannan. So amma idan ka yi loss, sai ka yi tunani ka ga cewa to, me ma ka rasa? Wannan coins na da kyau ko bai da kyau? Me problem ɗin? Idan ka ga cewa babu wani problem, wannan al'amari ne na kasuwa wanda kowa ya riga ya sani. Dole wataran za ka samu and dole za ka rasa. Ba zai yiwu ba daman kuma kasuwa tana da wani abu, akwai masu siya, akwai masu saida. Ba zai yiwu ba ne kowa ra'ayinku ya zo ɗaya da shi. Dole akwai wanda za su saida, akwai wanda za su siya. So haka kasuwa take. So abin da mutane za su fahimta kenan. Ina tunanin a ɓangaren psychology kusan na riga na faɗi komai a wannan maganar da na yi kawai. So ina fatan ƴan uwa da abokan arziki za su fahimci menene psychology in trading, ya yanayin da za ka dinga yanke shawara. Yana da kyau duk sanda za ka yi trading ka san irin shawarar da za ka yanke, ka san me ya kamata ka yi. First and first dai, in ka ga coins, bincike shine first. Me yasa za ka siya coins ɗin? Ka san dalili. Me yasa za ka fita daga coins ɗin? Maybe kana so ka fita, me yasa za ka fita? Maybe ya baka 50% ko ya baka 70%, kuma kai alhamdulillah, amma kana tsoron kar ka je ya dawo, maybe ko ya baka loss. Amma kuma kana da possibility akan coins na da kyau, yana da perfect narration, kuma ga mutane na ta magana, kuma akwai possibility akan su. Ba wai dan mutane na magana akan coins shikenan yana da kyau. Sai ka ce a to, bari in ɗan riƙe shi, ko kuma bari in saida yanzu na ya bani 1x, bari in saida 80% in bar 20%. And wannan abun yana da muhimmanci a trading sosai, especially ga wanda bai da capital da yawa. Abin da ya kamata ka ringa yi kenan. Hakan zai taimaka ma capital ɗinka sosai. Daga lokacin da ka ga cewa baka da misali baka da capital sosai, kuma ka shiga coins ya baka 1x, kuma 1x kun ga ba ƙaramin profit ba, tunda ka shiga da $100, maybe ya baka 100%, that is means 1x. So ka ga cewa ba ƙaramin profit bane da za a ce bari ka yi haƙuri ka jira. Ka ga wannan kam ya ɗan zama problem wanda ka saida ɗin. To amma me kana da tunanin cewa coins ɗin zai iya bada wani abu a gaba, sai ka saida 80%. Means ka siya na $100, ka saida misali na $160, ka ga ka ci riban $60 kenan tun yanzu. Ga dala ɗarin ka ta dawo, sannan ga $40 ka bari a ciki, ko kuma $30, wanda idan coins ɗin ya tafi wani massive tafiya, wallahi barin moonbag na da amfani sosai. Wanda coins ya tafi massive tafiya kana ciki, barin moonbag can lead you to be ka tashi baka da ko sisi da daddare ko kuma da yamma ka zama millionaire in DEX, ko kuma thousandaire zan ce, ko kuma dai millionaire in naira. So saboda haka gaskiya idan ka coins na da kyau, ko da bai da kyau ma, wani bi idan ka siya coins, misali, ba yana nufin ko da bai da kyau ba, like ba yana nufin mara kyau ba, tunda duk coins ɗin da zaka shiga ai mai kyau ne. Like ko da dai baka tunanin wani abu a kansa, barin moonbag na da amfani, especially in ya baka profit 1x, ka bar ɗan saura kaɗan, yana da muhimmanci sosai, sannan yana taka muhimmiyar rawa. Ina muku fatan alkhairi, ina fatan kun fahimta. Kada ku mance a kullum a ci gaba da sa mu cikin addu'a da mana fatan alkhairi. Sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. Ina ma godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana yau mun ƙaddamar da kusan darasi na 13. Allah ya albarkaci rayuwar mu, ya nuna mana mun kammala full, also kuma ya bamu abin da muke nema na alkhairi duniya da lahira. Allah ya shiga lamarin ku, da kai da kake kallon wannan bidiyo, wanda ya kawo wani mataki, da wanda yake so ya koyi, Allah ya ba shi iyawa, Allah ya sa ya fi ni iya, ya fi ni ƙwarewa. Allah ya sa ku fi haka, Allah ya ba ku abin da kuke nema na alkhairi, ya ba ku arziki mai albarka na halal. Wassalamu alaikum.